من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana yau Talata 12 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, daidai da 31 ga watan uku na miladiya 2026. Cikin wannan littafi na Risala wanda sharhin Samaruddani yake hannunmu, muna cikin babi dai har yanzu, babin nan na siffar ayyukan da ake a cikin sallolin nan waɗanda suke ababen fararantawa guda biyar kenan, da abin da ya sadu da sallolin na daga ma na sallolin nafila, sallolin nafila da kuma sallolin da suke sunnoni. Insha Allah a yau za mu ci gaba da maganar raka'atul fajri, tunda da malam ya tashi buga misali a cikin sallolin, sallah asuba ya fara kawowa da ayyukan da ake a ciki. Saboda haka in ya ci gaba a cikin sallolin, duk abin da ya bayani a cikin sallah asuba, in ya yi daidai akwai a cikin waccan, akwai a cikin waccan, zai ce kaman yanda muka yi magana a baya. Yanda magana ke ta ilimi, in an siffanta kaza kaza, to da an je gurin wata irin wannan sai ya ce kaman yadda aka gaya ma a baya. Saboda haka ya ce:
ويركع ركعتي الفجر.
Shi masallaci, tunda magana ce ta asuba, akwai wasu salloli guda raka'o'i guda biyu ana kiransu raka'atal fajri idan an yi musu idafa a matsayinsa na marfu'ai, amma idan sun zama idafa a matsayinsu na mansubai, ya'un ake yi. Idan ma an yi musu idafa a matsayinsu na majrurai, ya'un ake, amma asalin su raka'atani. To ita nuna din in za a idafa sai a cire ta, in a matsayin marfu'i ne nudin din kawai ne ba za a gani ba. Saboda haka zai raka'atai fajri.
قبل صلاة الصبح.
Ita raka'atul fajri ana yin su ne kafin sallah asubahi.
بعد الفجر.
Kuma bayan alfijir ya keto ake yin raka'atul fajri.
يقرأ في كل ركعة بأم القرآن.
A cikin kowace raka'a daga raka'o'i biyun raka'atul fajri zai karanci Fatiha ne.
يسرها.
Kuma zai sirrance kurin, kamar yadda ainihin littattafan baya suka yi maka magana. Ita sallah ce takaitacciya, babu ma wata sallah da ake yin ta shaf shaf irin raka'atul fajri. Ita gurguje ake yin ta, gaggawa, a sirrance ake yin ta, kamar yadda ya zo a cikin littafin Muwaɗɗa na Imamu Maliku. Ya zo a cikin Muwaɗɗa, kuma Imam Muslim ma ya fitar da hadisin cewa sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na yin sallolin nan raka'o'i na rakatar fajiri, sai ya sauƙaƙa ma, ya maza igama, har ma in dinga riyawa cewa anya ko ya karanta ma Fatiha kuwa ko bai karanta ba. Haka Ibn al-Qasim ma ya rawaita daga Maliku, yana cewa akan yi karatu a cikin ita raka'atul fajri da Fatiha kadai, ko kuwa ana karanta sura. Akwai wani kauli da yake nunawa a iya karanta sura din, kamar yadda ya ka a nan, wato daga Imam Maliku, a iya karanta sura daga takaitaccen surorin nan, saboda abin da ya zuwa cikin hadisin Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta Fatiha a raka'atul fajri, kuma ya karanci Qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu kuma bayan ya karanci Fatiha Ya karanci qul huwallahu, ya karanci qul huwallahu, haka ya kawo. Na'am.
والقراءة في الظهر بنحو القراءة في الصبح.
Yanzu an gama sallama sallah asuba kenan. An gama sallama sallah asuba. Muna wa Allah godiya ƙwarai da gaske. Akwai wasu bayin Allah wanda su wannan karatun da muke kallon su kaman ai an daɗe da yin su. Mu muna kallon su a rayuwarmu tun muna ƙananan yara aka yi waɗannan karatuttuka. Amma wasu kuma alhamdulillah su wannan karatun suke so. Shi sa aba ukum abna ukum la tadruna ayyuma aqrabu lakum nafa'an. Kullun addini dan bayani ne. Kai za ka kaman ka san abu, kaman kowa ma haka yake, ba haka kuma abin yake ba wallahi. Ko je da dare kuma ba ma a wannan ƙasa ba, ba ma a wannan ƙasar ba, su wannan karatun fiƙihun suke so, saboda sun ji abubuwa da yawa da yawa da yawa, sun ji abubuwa da yawa. Kuma mu muna ganin kaman ai kaman ma mun saba da wannan. Saboda haka mu gode wa Allah. Yanzu malam ya sallame mu daga maganar ainihin sallar asuba, to zai shiga cikin azhar kuma. Sai ya ce:
والقراءة في الظهر بنحو القراءة في الصبح.
To ai karatu a cikin sallar azahar to kaman kwatankwacin yadda muka faɗa ne na sallar asuba. Bambanci kaɗai abu biyu ne bambanci. Ita sallar asuba a fili ake yin ta, azahar kuma a raɗa ake yi. Na farko kenan, ita azahar gaba ɗayanta a raɗa ake, an gane ko? Sannan tsawaitawar a cikin sallar azahar ba zai kai tsawaitawar cikin sallar asuba ba. Ba zai kai tsawon na sallar asuba ba.
أو دون ذلك من التوالي.
Daga dogwayen surori.
أو دون ذلك قليلا.
Ko ƙasa da haka kaɗan, wato kada tsawon surorin su kai tsawon irin na sallar asubahi.
ولا يجهر فيها بشيء من القراءة.
Ita sallar azhar a raɗa ake yi. Kaga wanda ya zo ya rayu a ƙasar Hausa ko arewaci zai ga ai duk ma haka ake. To dai sai an koya ma ɗin.
ويقرأ في الأولى والثانية.
A raka'a ta farko da ta biyu a sallah azhar mai sallah zai karanci a kowace raka'a zai sai ya karanto Fatiha.
في كل ركعة بأم القرآن. وسورة.
Da koma wace sura ko abin da ya tsaya a mukamin sura.
سرا.
Duka a ɓoye ake yi.
وفي الأخيرتين.
A raka'o'i biyun ƙarshe bayan ya yi zaman tahiya.
بأم القرآن وحدها.
Wato a nan kaga akwai wani karatu da shi kuma mai yi ne zai fahimta in ya san baƙo, tunda ya ce raka'a huɗu, sai ya ce a raka'o'i biyun ƙarshe zai karanci Fatiha kurin, shi kenan an wuce. Ai wanda ya san sallah zai ce a'a, akwai fa magana. Wannan azahar ɗin ana nufin ta mazaunin gida, wanda yake a gida yake zaune. Shi matafiyi ai kaga ba wannan na ƙarshen. Shi wanda ya je Arafa za a yi sallah, za a yi jam'i a Arfa, azahar da la'asar, ba waɗannan rakawoyin ƙarshen. Ƙasar ake yi a filin Arfa, kuma haɗa azahar da la'asar ake yi. Kaga a nan akwai ƙarin bayani a ciki kenan. Wannan yana ma magana a sallah normal ɗin wanda yake zaman gida. To a rako'i biyun ƙarshe a azahar Fatiha kawai ake. Kuma ƙarin bayani kafin mu je la'asar, ita ma haka ake, sai dai ita gajerun surori kuma ake ƙasa sosai, ba irin tsawaitawar azahar ba. Duk bakaratun kawai ne wannan. Eh, na'am.
سرا.
A sirrance ake yi.
ويتشهد في الجلسة الأولى.
A zaman farko, a rakawoyi biyun farko, yakan yi tahiyya.
إلى قوله وأشهد أن سيدنا محمدا
Zuwa faɗinsa da zai ce wa shahadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iya nan sai miƙe. In ya so waccan doguwar tahiyya da aka yi a jiya, sai ya zo zaman ƙarshe. Wato ita sallah kamar yadda wani lokaci zana ta muke a jikin allo. Idan ka kalle ta, wato sallah fa da ce ta kimala. Idan ka kalle ta, raka'a farko tsayuwarta da Fatiha da sura, a zahar za mu yi misali yanzu. Misali kamar sai ka yi taku ko ɗani ko ka sa mita, ƙaddara mita 10 ka sa a raka'a farko, mita 10 ce a raka'a farko, an haɗa da Fatiha da sura ɗaya farko a zahar. To a tsayuwa ta biyu, a raka'a ta biyu, sai ka batta ka sa mita 6 haka zuwa 7, kaga ta yi gangara. To idan ka zo tahiya kuma, ita tahiyar ta farko ya zama a ƙaddara ta mita 3, tahiya ta farko mita 3. Yau to bayan ka miƙe raka'a ta uku, kaga ita tunda raka'a ta farko mita 10, raka'a ta biyu mita 6 ko 7, to a raka'a ta uku sai ka yi ta mita 3, a raka'a ta huɗu ma mita 3. Ita da raka'a ta uku da ta huɗu kan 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 suke daidai wa daida, tsawon su yake an kula. Wannan fa a zuciyarku muke lissafa muku. Yawa tsayin tsawon su ɗaya saboda duk Fatiha ne. To amma a wajen tahiyya kam kaga sallar kaman gangara ta yiwu in ka kula. To amma a wajen tahiyya kuma ba haka ba ne. Ita a wajen tahiyya sai muka ce tsawon tahiyyar farko ba shi mita 3, amma tahiyyar ƙarshe wadda za a yi sallama ba ta mita 10. In ka haɗa da karatun da aka yi, kaga an daɗe a zaune kenan. Don kai haka a sallah a surance, saboda jiya wani ina cewa shi ina ma a ɗauka aka yi na bidiyon, ya ce na ce ba komai, ka dai gane a haka. Eh, saboda haka zaman tahiya sai kai mita 10 tahiyyar ƙarshe, amma tahiyyar farko mita 3. Kaga amma a cikin karatun raka'a farko ita ta cance ta tsawo. Mu je.
ثم يقوم.
Sannan sai ya miƙe bayan ya yi tahiyyar farko, fala yukabbir, ba zai yi kabbara ba. Kaga tun farko yana ce maka duk aikin da ake ana tafi ake kabbara, ana tafi ake kabbara, amma banda inda aka yi zaman tahiyyar farko za a miƙe, to wannan salin alin mutum zai tashi. Ba malike ɗan ɗa kenan, sai ya tashi salin alin, ko shi kaɗai yake sallah ko liman ne, zai tashi salin alin bayan an yi tahiyyar farko.
Bayan an yi farko raka'a biyu ke.
Eh, raka'a biyu kenan ma. Eh.
Yanzu kamar an yi wani karatu a baya an ce sai raka'a uku ce za ta shi ba tare da kabbara ba.
A'a.
A ƙarin bayani na.
Ba haka ba ne. Ai a shafa'u daga zaman tahiyya, tun bayanan da muka yi tun farko, in an yi raka'a biyu to sai a tashi salin alin, sai an miƙe car kyam a tsaye, sai a yi kabbara. Eh.
Can ba a haka ita wacce
Eh, ba ita ba ce, ita magariba kake faɗa umma jalusa. Yawa in ka samu raka'a uku a sallah, in ka samu raka'a uku a azhar, in za ka tashi ba tare da kabbara ba za ka tashi. Shi kuma ko ka miƙe ma ba zai kai kabbara ba, nan salin tili za ka tashi. Eh, an gane ai. Eh, na'am.
فلا يكبر حتى يستوي قائما.
Ba zai yi kabbara ba har sai ya daidaita a tsaye.
هكذا يفعل الإمام.
Haka liman zai aikata.
والرجل وحده.
Da mutum shi kaɗai.
وأما المأموم
Amma shi mamu.
فبعد أن يكبر الإمام.
To kaga a nan wani karatu ne na fiƙihu. A yawan aka baka ka je kai bincike ka kawo result ɗin abin da ka gano, ka bi masallatai da yawa, wala Allah ka iya samun masallatai 10, kai ka iya samun 20, kai ka iya samun masallatai 100.
A daidai nan sun faɗi, amma dai sallar ba ɓaci ta ba. A tsarin da yake so ya karanta ma a yanzu, za ka yi kewaye gari ma baka samu inda suka cinye wannan jaraba ba. Haɗa har da guraren sallah na tashoshi, na tashoshin mota da guraren da ake haɗuwa a yi hira a za ta yi sallah, za ka daɗe baka samu wannan ba. Menene wannan da ba ma kusan a aikata shi, kuma tsari ne na sallah na ƙarin lada? Shine a lokacin da liman ya raka'a biyun nan, lokacin da liman ya raka'a biyun nan, can aka yi ayyaban mamu, kowa a zaune, ko motsi kar kowa yi, sai ya miƙe car, ba wanda ya motsa. Shine daidai inda ake karanta ma ka kula da goja. Kowa ya zauna, ko motsi ka kowa yi, sai ya miƙe car a tsaye ya nutsu, sai ce Allahu akbar. Sannan ko da sun miƙe hakan, su ma ba su ci ba fa, sai sun miƙe daidai wa daidai. Kai, to yanzu ina za ka samu wannan?
Wallahi.
To wai kuma zai ga mutane, eh?
Ai wani ma sai ka bari ka miƙe din, sai ka ji hitin ma yayi
Sai ai shi ne, ai wani ma gaba ɗaya da shi za ku yi.
Sai ma ya riga ka.
Yawa, yana motsawa, musamman ladanai.
Yawwa.
Ai inda muka samu sauƙi ko al'umma suka samu sauƙi a wannan tsarin, cewar sallar ka ba za ta ɓaci ba sai dai idan a kabbara harama kuka yi daidai tare da liman, ko ka riga shi farawa ko ka riga shi gamawa. Fuska uku ce. Ka riga shi farawa, to ko kun gama tare ko ya riga ka gamawa, baka da sallah a kabbara harama, in dai ka riga shi farawa. Ya riga ka farawa ko ka gama tare, baka da sallah. An gane yayi? Gaba ɗaya kuka fara da shi, baka da sallah. Eh, ka riga shi gamawa a can, baka da sallah. A ina ne wannan gurin yake? Guri biyu ne, da kabbaran harama da assalamu alaikum. Nan gurin dolanka sai liman ya riga ka farawa, sai liman ya riga ka gamawa. Kar ku fara tare, kar ku gama tare, kar ka riga shi farawa, kar ka riga shi gamawa. To sallah wasa ce? Sallah ai ba wasa bace. Kawai idan ka shiga kawai masallaci an ɗauke ka aiki, ai musulunci ne da haka. Ayo jirgin sama haka? Kawai ajiye jirgin sama baka san yadda ake hau tuka ce lahira za ka kai mu. To kaga nan wannan fuskar ce da sauƙi, wannan tsari ne na musabbanci. Wannan in an yi zaman tahiyyar farko, dole ma mu duk su zauna, sai liman ya miƙe tar ya yi Allahu akbar, su ma kuma da kabara za ta yi ba, kowa sai miƙe cak. To yanzu a baka wannan binciken, aje ka binciko ta ina za ka samu wannan astaghfirullah lazim.
Gaskiya.
Shi za a lokacin ka kalli sallolin, ai tausayi suke ba mu. Yanzu jiya kaga san da muka zauna waje ba, kaga wannan tausayi yaban, tausayi yaban da kallon sa garibi ne.
Wallahi.
Eh, to duka irin waɗannan abubuwa, to Allah dai karɓi ibadan mu. Mu je, eh.
Wa amma al-ma'mum fa ba'da an yukabbira al-imamu
Shi ma mu bayan limamin yayi kabbara, shi ma sai ya miƙe.
Na'am, yaqumu al-ma'mum aidan.
Shi ma Mamun sai ya miƙe bayan, shine karatun da muka yi yanzu.
Fa idza stawa qa'iman
Shi ma mamun sai ya daidaita a tsaye, yayi balance.
Kabbara.
Kabbara, sai ya kabbara an da ka samu haka. Ina ruwan inda rududu. Waje mala.
Wa yaf'alu fi baqiyati salati.
A cikin kayan sallah, kayan cikin sallar, ayyukan cikin sallah duka.
Min sifati ruku'i.
Daga siffar ruku'u zai aikata haka. Da sujjada ba zai yi ba sai liman yayi, ba zai daga ba sai liman ya daga.
Was-sujudi.
A nan cikin sujjada da ruku'u, wanda ya riga liman ya aikata karhanci, wanda suka yi tare da liman ya aikata karhanci, eh, wanda ya riga liman ma dagowa ya aikata karhanci. Ya ji tsoro kada kansa ya zama kan jaki, in ji annabi.
Wal julusi.
Har zama ɗin.
نحو ما تقدم ذكره.
Gwargwadon yadda muka faɗa yanzu a sauran ayyukan sallah ɗin yayi irin haka.
في الصبح.
A sallah asuba mun yi bayani.
ويتنفل بعدها.
Wannan an zo magana asuba, a dawo kan azhar ɗin dai. Ya ce ayyukan da aka yi na ruku'u da sujada ya je ya aikata irin yadda aka gaya masa a asuba, tunda yanzu a azhar ake magana. Yanzu ya sake dawowa dai kan azhar ɗin shi malam.
ويتنفل بعدها.
Ana so ya nafila bayan sallah azhar.
ويستحب له أن يتنفل بأربع ركعات.
An so a gare shi nafilar ya yi raka'a huɗu, ya yi raka'a huɗu, an so ya yi haka. An gane yayi.
نعم، يسلم من كل ركعتين.
Dan raka'a biyu, ita raka'a ita nafilfili raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama ake yi. Ko da yake akwai ƙauli, idan nafilfilin rana ne, idan nafilfilin rana ne, dan ka haɗe su raka'a huɗu ka yi sallama ɗaya ba ɗaya. Amma salatul laili masana masana, in ta dare ce raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama. Amma wannan ƙauli ne da muka yi magana, amma kaga ya mashahuran aiki ko ta ranar ce, ai raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama. To ana so idan mutum ya zo, ai mai ijma'i ma ya kaya ma wannan, idan ma ka zo alhaɗin shi a yanda ya tsara can littafin mai ijma'i, kafin kai azahar kai raka'a huɗu sallama biyu nafila.
Nafila ba.
Bayan an yi azahar kafin ka tashi. Nan fa duka masu lokaci ake magana, masu himma.
Ba wanda kawai ka
Wanda shi da wannan ɗin ma tsibirin lamma da gyar ai kukuta haka za ka. Yanzu an gaya maka tuntuna ce in ka zo sallah azhar kafin maliman ya zo ko ga mata kai nafila alal aqalla raka'a huɗu sallama biyu. Bayan an yi sallama ka tashi kai raka'a huɗu sallama biyu. In an zo la'asar kafin ai la'asar kai raka'a huɗu sallama biyu. In an yi sallama la'asar ne ba za ka yi nafila ba. In an zo magariba, kafin magariba in rana ta faɗi ba a nafila, amma dai akwai hadisai da suke nuna sahabbai sun yi, amma dai saboda ita lokacin ta kuntacecce ne bai zama mashahuri ana yin nafila kafin magariba ba. Amma in an yi magariba alal aƙalli kai nafila raka'a shida sallama uku. Wani sirri ne kuma a ciki malam, da duk ina yin wannan amma ban san inda na lalace ba. Allah na tuba, eh Allah na tuba, eh Allah na tuba. Yawa, saboda haka ita nafilar bayan magariba raka'a shida ake sallama uku. Yanzu wannan shi ma mai Ishmawi tun da dai shi ma rubuta muka yi, ya ce wa haza kulluhu laysa bi wajibin wa inna ma huwa ala tariqil istibab. Sai ya ce to fa ba wajibi ba ne, su malamai sun koshi da ibada mala, su an yi farilla, an yi nafilar, an yi sunan, lokaci ya wadata, ba wata matsala, aikin ake. Eh to mu je nafila raka'a huɗu.
ويستحب له مثل ذلك قول صلاة العصر.
To an so ma irin wannan wai sabu ba so ake so ake a saba ma kana gaban Allah kullum. Har ma malamai suka lissafa suka ce waɗannan fulfulin a lissafin su in ka haɗa su zai kai ma har ka samu raka'a raka'an ka haɗa na farilla ɗin da waɗannan fulfulin za ka samu raka'a 50 a wuni. To kaga waccan sallar da aka fara karɓowa kenan, ka je ka cike ta a cikin hikima. A to su waɗannan shahanan namu fa, shahanan namu wanda suka zauna da su waɗannan nafulfulin sai suna yin su, sai sun yi su kuma su walhannan duka an gane yayi, su walhannan kullum ne sai sun yi raka'a takwas. Ka ce ba za a sami yardar Allah ba? Irin azumin Litinin, Alhamis, irin azumin Tasu'a, Ashura, azumin ta cikin wata Rajab. To za a samu malalata masu dawa karatu duk sun zo ɗan na fulfulin masu tara su, sun kore su. To ta ina kuma farillar za ta aiki? Farillar ma so ake a zungure ta a karan hukumar lawo, farillar sai a zungure ta ita ma. Su kuma bayan Allah sun cika da farillar, na fulfuli yake.
Shi fa misalin bawan Allah da ya saba da ibada, farilla ta tsaya, na bulbulin nan da suke zuwa, kamar misalin mutumin da ba shi da gida, bai samu na haya ba, bai samu kaza ba, alal aƙalli ba shi da komai, aka ce ga ɗan wani guri ya ɗan gyara, ina ce ko kara ya kakkafa ya ɗan sa tamfal, zai iya zaunawa, zaman dai duniya dai ya rayu zai iya yi. Sai aka ce kuɗi sun same shi, sai ga ya ƙara fuloti, sai a zo a yi haka, sai a yi gini. Da an yi gini bulo da bulo fa, eh, ƙari ne akan wancan, a zo a yi filasta, a zo a yi waye, a yi fenti, sai ka ga har yanzu sai ake alhaji da ka ɗan ƙara kaza, shine zai kawo AC ko fanka ko waye ko duk wannan ƙari ne. To me yasa Allah ba za ka yi irin wannan ba, ka tsaya iyaka tsayayyen ginin itace ko na kara? To su bayan Allah sun cika da himma, tun na bulbulin yi suke. Shi kuma wani ya zo irin azumin nan, annabi bai yi ba, kai ma ba ci aka yi ma wajibi ba ne, kai ma ba ci aka yi da aka ce annabi duk dare sai ya yi nafila, shi wajibi ne a kansa, kai ban da kai, to kuma ta aka yi kwanta. To duka irin waɗannan abubuwa gaskiya sai lambar farilla ta yi kyau ake samun shauƙin nafila. Eh, sai lambar farilla ta tsaya.
ويفعل في العصر كما وصفنا في الظهر.
To al'asar ma zai aikata kamar yadda muka siffanta a zahar, haka ba sai an sha wahala ba.
سواء.
Daidai.
إلا أنه يقرأ في الركعتين الأوليين.
Sai dai zai yi karatu a cikin raka'o'i biyun farko.
مع أم القرآن.
Tare da Fatiha.
بالقصار.
Da taƙaitattun surori.
من السور.
Na daga surori taƙaitattu gajejjeru.
نعم، مثل والضحى.
Kaga takaitattun ma ba ta ka ya karance ina ɗaya na kalkauce ba.
Yawwa.
Eh, ka je ka ji mata wannan kai Aisha wai ta kake a asaban ma aikin fa aiki ne. Eh, na'am, aikin aiki ne.
نعم، مثل والضحى.
Misalin wadduha al'asar. To in wadduha al'asar ta azhar ɗin kuma ya aka ƙare?
وإن
Ya ƙare.
Eh mana, Allah gafarta malam, Allah dai ya karɓa.
Wallahi.
Allah dai ya karɓa.
وإنا أنزلنا
Da inna anzalnahu a misali. Da ma makamantansu.
ونحوهما. وأما المغرب.
Amma ita sallar magariba.
ويجهر بالقراءة.
A fili zai yi karatu, zai bayyana karatu.
في الركعتين الأوليين.
A raka'o'i biyun farko.
منها.
Daga magariba din.
ويقرأ في كل ركعة.
A cikin kowace raka'a zai karanta.
منهما بأم القرآن.
Fatiha da sura. A raka'a biyun farko zai karanci Fatiha.
وسورة.
Da kowace sura.
من السور القصار.
Daga surori takaitattu su ma.
وفي الثالثة.
A raka'a ta uku a magariba kuwa.
بأم القرآن فقط.
Yanzu da koda mutum yana jin ai ya san nan, ai an yin da kuma bai sani ba.
A ƙwarai ku da yawa.
Ko kuma ko ya sanin baya yi.
Yawwa.
Da wato alaga ta malam, ko ka sani din sai aka tuna ma ba ka yi irin adadin na hulhulin nan, eh, an da karas da Fatiha kaɗai zai karanta faƙat kaɗai. Shi fawon ɗin kawai an kawo ta ne saboda adan zance, amma asalin karatun ƙad iki kaɗai ƙad shi ta ce faƙat an ƙarfafa ne, eh.
ويتشهد.
Zai yi tahiya.
ويسلم.
Sai ya sallama.
ويستحب أن يتنفل بعدها.
An so ya nafila bayan sallar magariba.
بركعتين.
Da raka'a biyu, ya sallar nafila raka'a biyu bayan ya yi sallar magariba.
وما زاد فهو خير.
Kai, bayan magariba ne ba, lokaci ne mai tsada. Bayan ya ce kai wa ma za da fa huwa khairun, da ya ƙara to abin da ya ƙaro na nafilfilan nan to shine alhairi. Ai lokaci ne mai tsada, lokacin da ba a son kake asararsa, daga assalamu alaikum ɗin magariba har zuwa nunan lokacin mukutarin isha, ai wannan lokaci ne mai tsada na gaske. Alhamdulillah, Shehu Tijani ya ajiye mu a cikin hailala a lokacin yi da istighfari a karamakum Allah.
Yawwa, lokacin ba ƙwarai. Alhamdulillah.
Amma gata tun kafin ka zo.
وإن تنفل بست ركعات فحسن.
A gaskiyar magana da zai nafila da raka'a shida a bayan magariba, ba magana huɗu ba.
Kai, fa hasanu, da fa hasanu, da fa abun ya ƙara kyau. Eh, da abun ya ƙara kyau inda zai nafila da raka'a shida, lallai da abun ya ƙara masa kyau. Shine abin da ya faɗa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: man salla ba'dal magharibi, wanda ya salla bayan magariba, ya yi salla raka'a shida, amma sharaɗi bai yi hira ba a raka'ar, a cikin tun daga assalamu alaikum din an yi sallama a magariba, ya yi tasbihin sai tashi, bai magana da kowa ba. Sharaɗinta kakkai magana har sai ka gama raka'a shida, sallama huɗu, sallama uku, bai magana ba a tsakaninsu da wani abu na haram. Ya ce to sun yi daidai da ibada, sun yi daidai a falalarsu da ibadar shekara 12, wannan raka'a shida. Eh, kowace raka'a ɗaya a matsayin shekara 2 take. Ga nassin hadisin: liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, man salla ba'da al-maghribi sitta raka'atin lam yatakallam bainahunna bisu'in ay haram adalna lahu ibadata sintai asharata sanatan. Rawahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya rawaita hadisin a cikin sahihin littafinsa. Imam Tirmidhi ma ya rawaita. Eh, kaje yanda falalar raka'a shidan take, an gane ai. Amma sashin malamai suka ce wannan raka'a shida da ta daidai da ibadar shekara 12, wato ibadar mutanen Bani Isra'ila ne, ba tamu ba. To ina dai laifin? Eh, ai yayi eh, kai da ba kai zaka ɗauka kanka ibada ladan ba. Haka ya zo a cikin Mu'jamat na Dabarani, marfu'in hadisi ne, ya daga hadisin sai ne: man salla ba'da al-maghribi sitta raka'atin ghufira lahu dhunubuhu, an gafarta masa zanubansa duk wanda ya raka'a shidan nan bai yi magana ba, walau kana misala zabadil bahari, ko da zanuban ya kai misalin kumfa kogi. Duk falala ce ake koya maka, shagaltuwa a Allah. Na'am.
والتنفل بين المغرب والعشاء مرغب فيه.
Ya sake maimaita maka a matanin, ya ce magana gaskiya fa, yin na filfili tsakanin magariba da isha fa akwai zaburarwa, akwai kwaɗaitarwa a ciki, abin kwaɗaitarwa ne a ciki mai yawa.
وأما غير ذلك من شأنها
Amma wannan haka a cikin sha'anin sallah ɗin ta magariba,
فكما تقدم ذكره
to irin su ruku'u, sujjada, tsarin yanda ake kaman yanda dai gabata ne.
في غيرها.
A cikin watanta.
وأما الإشاء الأخيرة
Amma ita isha ta ƙarshe, saboda an kira ma magariba isha farko, da dai malamai suna da magana a kai. Isha dai tamu mai raka'a hudun ta ƙarshe, isha babbar sallah, daga ke sai kwanciyar bacci, in ji malam ɗan Hausa.
وهي العتمة.
Ana kiranta atamatu.
واسم العشاء أخص بها.
Amma sunan isha ɗin shine yafi keɓantuwa da ita.
وأولى.
Ya fi ma cancanta.
فيجهر في الأولين بأم القرآن
A rakawoyin biyun farko isha zai karanci Fatiha
وسورة
da koma wace sura a kowace raka'a.
في كل ركعة. وقراءتها أطول قليلا من قراءة العصر.
Lallai karatun cikin sura sallar isha ya fi tsawo fiye da na magariba.
أطول قليلا من قراءة العصر.
Ya fi tsawo kaɗan daga sallar la'asar, saboda dama a babu ambaci magariba ba, saboda ya yi la'akari da takaitawar la'asar sai ya misalta magariba da ita. Yawa.
وفي الأخيرتين بأم القرآن.
A rakoyin biyun ƙarshe na isha Fatiha zai yi.
نعم، في كل ركعة.
A kowace raka.
سرا.
A ɓoye ake yi.
ثم يفعل في سائرها كما تقدم من الوصف.
Amma a ragowar irin su ruku'u, su sujjada, su tasbihi da aka faɗa, to tun a cikin sallar asuba amma bayanansu.
ويكره النوم قبلها.
Sai dai wa yukrahu dai ko?
Wa yukrahu an-nawm qablaha.
Yawa, ba ya shi mutum din shi zai karhanta, sai dai a karhanta masa. In shi ne ba buɗe wa kansa dama zai sa wa kansa doka ba. Wa yukrahu an-nawmu, ana karhanta, an karhanta yin bacci Balaha, kafin sallar isha mutum ya kama bacci.
qablaha. Wal hadithu ba'daha.
Kuma an karhanta zaman hira, mutum ya shagalta daga kasuwa yake yayi isha shikenan, ba makaranta za shi ba, ba wani abu zai je. La khaira fi kasirin min najwa illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw salahin bainan nas. Ba wani abu, ba gurin wata jilsa za shi ba, ba faɗakarwa za shi ba, ba maulidi zai je ba, ba guri kaza zai je ba, kawai dai zaman hira, ta kai kwanciyar ka a gida in dai zaman hira ne.
Li ghairi daruratin.
In dai ba da larura ba, larura kuma ita ce ibada ko maslaha ta mutane.
Wal qira'atu allati yusirru biha fi salati.
Duk wani karatu da ake sirrantawa a sallah zai sake shakundin kuma. Duk wani karatu da ake ce a ra'ayi shi a sallah a sirrance.
Kulluha.
Gaba ɗayansu.
Hiya bi tahriki lisani.
Sai fa harshen ka ya motsa.
Bitakallumi bil qur'ani.
Sai ka yi magana da ƙur'ani.
Wa amma al jahru.
Amma bayyanawa.
Fa an yusmi'a nafsahu.
Shi bayyanawa ijiyar da kansa.
Wa man yalihi.
Da wanda yake bayanka.
In kana wahdahu.
In shi mutum shi kaɗai ne. In shi mutum ɗin shi kaɗai ne, to ya bayyana, ya ji yadda kansa. Ce amma a nan idan mutum ɗin shi kaɗai ne, a bayyana ba ijiyar da kansa da wanda yake tare da shi, sai dai inda suna da yawa. Sannan ba a san mutum ya ɗaga da yawa. Me yake nufi? Abin da yake nufi a nan, a sallar magariba ko isha ko asuba, a ce mutum bai samu raka farko ba a sallar asuba, ko bai samu raka guda biyu ba a sallar isha, bai samu raka biyu ba a sallar isha ko a magariba, ana assalamu alaikum ba miƙe ake ba. To a nan gurin karatunka ka ji yadda kanka, ka yi a fili amma ka ji yadda kanka. Ka san mura'atin hira shine an tashi far kowa sai ka ji masallaci wannan ya harge wannan, yanzu wanda ba shi da ƙarfin hadda sai ya tafi ruwa da nasa. Ai ta nan to kowa ya yi ƙasa ƙasa. Ita shari'a da hange take.
Gaskiya.
A nan sai ka zama kamar karatun mamace ƙasa ƙasa.
Wal mar'atu duna ar-rajuli.
To ita mace a wajen bayyana karatu koma bayan namiji ce.
Na'am. Fil jahari.
A wajen bayyana karatu.
Wa hiya fi hay'ati salati mithluhu.
Amma ita a siffar sallah, wajen ruku'u da sujada kamar namiji za ta yi, banda wasu abubuwa da za mu ji su yanzu.
Ghayra annaha tandamu.
Sai dai ita tana motsewa ne, tana matse jikinta.
Wala tafruju fakhidaiha.
Ba za ta buɗe cinyoyinta ba kamar yadda namiji ke buɗe jikinsa da haƙarƙaransa.
Wala abudaiha.
Ko Damatsanta ba za ta buɗe ba. Kar ta ce ai ta ga maza suna yin irin wannan. Shi namiji, ka san shi karatu fa dogo ne, mala awwalu. Shi karatun a cikinsa akwai karatu. Shi a cikin halittar ɗa namiji, shi buɗawa ya fi so. Ita kuma ya mace buɗawarta sha'awa ce take tashinta. Shi kuma ɗa namiji takurewarsa ce take taya masa da sha'awa. Yasa a sallah ɗin yanzu da mace za su tsaya tsayuwar sallah, in ta tsaya tsayuwar sallah, bari in miƙe, wasu ya ce ba su ganni ba, amma dai haɗe ƙafafuwa ake kamar ƙafar ɗan mari. Ita wannan sallar mace kenan. In ka ga namiji ya miƙe ya haɗe ƙafafuwansa haka, ya haɗe, Ya haɗe su, ya matse su, to sallar mata ce.
Ya haɗe su.
Ka gane ko? Sallar mata ce. An gane? Shi namiji buɗewa zai yi.
Buɗe ƙafafuwansa.
Eh, shi namiji buɗewa yake, saboda shi a halitta A halitta ta sha'awar ɗan adam, sha'awa ta al'aura muke nufi. Takurewa ita ce take motsa sha'awar ɗa namiji.
Namiji kenan.
Ita kuma mace buɗawarta ita ce take motsa sha'awarta.
Ah, haka yake.
Eh, a haka yake ma.
Gaskiya ne.
Yawa.
Zai gane.
Zai gane. Sai za shari'a ta hangi wannan. Ita shari'a abin da baka hanga ba ma ta hango maka tun kafin ka zo, saboda mai shari'an ne ya yi ka, Allah kenan.
نعم. وتكون منضمة.
Ta zama a takure.
منزوية.
A motsa, daidai aka fita radifin ne.
في جلوسها.
A cikin zamanta.
وسجودها.
Da sujadarta.
وأمرها كله.
Da ma duka gaba ɗayan lamarinta a takura ke so ta yi. Muna gani kamar lokacin wa amriha kullihi sun mai salli shafa'a za a tashi ko Wal mai
نعم. والوتر.
Wal wutra. Anan sai sa wal wutri, kisara ma ya nan shafa'a wal wutri ya sa anan, ba wutri bane, wutra. Aya adafin mafa'uli ne. Sun mai salli shafa'a sai ce wal witra. Ina fata ra'un ɗinku fata ta samu ko kai ta kai kisra za ta samu, saboda irin namu ne, matsalar rubutu ne, wutira ne. Yanzu za mu tashi sun mai salle shafa'a wal wutira. Za a tashi akan shafa'i da wutiri gobe idan Allah ya raya mu. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya sa mu dinga aikatawa, ko ba haka ba? Yawa, ai wannan karatuttukan aiki suke da buƙata saboda sallah ce.
Wannan karatu da aka yi yanzu na maganar liman sai ya miƙe daga raka'a.
Liman sai ya miƙe daga raka'a biyu sannan mamu za su miƙe, haka aka fi so. Ko za ka samu masallacin da ake haka a garin nan?
Na ai sai aiki ne.
Ai aiki ne ja.
Kuma shi kanshi karatun ya sai da ya tun daga kawai. An yi ba wannan karatun ba sai an zo nan ba.
Eh, a daidai nan ne dama.
Yawwa.
Eh, amma dai a wajen miƙewa din mai Izziya ya kawo ɗan rafi irin wannan, amma a haɗa hadda mamu sai ana. Eh, haka yake.
Mun gode.
To, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.